Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina yanzu ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi ne a kashi na 145. Haka rayuwa ta ci gaba a gidan Usman, ba wai sai da ta daina fitina ba ne, amma dai ta yi sauƙi sosai. Yawancin lokuta ma sai dai a tsaya a kan Abban. Shi kuwa yanzu idan ya ga za ta ɗaga masa hankali sai kawai ya yi mata yaji. Ba zai kai wa Momi kwananta ba, sai dai kawai ya siyo abincinsa a waje kuma ya kulle ɗakinsa har sai ta gaji da kanta ta nemi shiri sai su shirya. Haka kowa ya haƙura da ita saboda Hausawa sun ce hali zanen dutse. Duk sallah zai musu kaya kala uku ita da Momi. Sannan Baba da Ahmad za su yi wa Momi kaya masu tsada kowa ɗaya. Yanda su kuma Madu da Salim za su siyo mata takalmi da jaka masu kyau da tsada ga mayafi irin wanda ake yi. Haka shi ma Abban za su yi masa ɗinki. Sai da Momi ta yi da gaske da su sannan suke haɗawa da Baffa ƙarami shi ma su yi masa kayan sallah. Duk sallah da fushi Sauda take yin ta saboda ita gani take kamar kawai wayo ake mata a bawa Momi kaya da suka fi nata. Gashi Abban yana ƙara ba ta haushi idan yaran suka yi masa ɗinki ya dinga rawar kai kenan yana yabon yaran har sai ya ba ta haushi. Haka ma da babbar sallah bayan an gama raba naman za a yanka rago Madu a shige da shi wajen Momi, tana ji tana gani kusan duk wani abu da take burin mallaka tana zaune sai dai ta gan shi a wajen Rabi. In ba a yi haka ba to sai dai Abba ya saya biyu ya ba su kowa ɗaya. Ta ƙi kuma ta gane ci ta kawar da kanta daga kan Rabin, don haka take yawan zama cikin damuwa. Gashi ta gama karatu, result ya fito, har ta yi bautar ƙasa a makarantar 'yan mata da ke kusa da su. Sai dai ƙiri-ƙiri Abba ya hana ta aiki. Ya gaya mata shi ba zai juri fita kullum ba, in tana so sai dai ta tara alawi ɗinta ta yi jari ta samu wani abin da za ta dinga sayarwa. Ta zata za a iya canza masa ra'ayi, don haka ta cinye alawi ɗin kuma ya ƙi barin ta aikin. Sannan ya hana ta jari. In ta yi magana sai ya ce ita ma Rabin ba ni na ba ta jari ba, da kanta ta nema, har yanzu babu ko ɗari na a kasuwancinta. Ke ma idan kika samu ki fara, ba zan hana ki ba. Haka dai rayuwa ta ci gaba. Zulaiha da yake lokacin da tana bautar ƙasa tana samun ɗan kuɗin alawi da gwamnati take basu, to abubuwa sun zo mata da sauƙi domin ko baffan nata ma baya wani damunta da aure saboda yanzu tana ba da kuɗin cefane a gidan har shi ma ta bashi na kashewa. Ita ma Sa'a hankalinta a kwance. Bayan ta gama bautar ƙasa ne matsaloli suka yi kunno kai, don a lokacin babu kuɗi kuma ba ta samu aiki ba, don haka nan baban nata ya tasa su a gaba ita da Sa'a. Ga mutan garin suna cewa ta zama uwar mata ko saurayi babu. Mahaifinta ya ba wa limamin garin ita sadaka, amma kafin bikin ya haɗu da hatsari ya gamu da shanyewar ɓarin jiki. Don haka aka haƙura da auren. A haka sai da ta shekara 3 a gida, Fatahiyya da Zahara har sun haihu, sannan katsam ta samu aiki a nan FCE Bichi, aka ɗauke ta a non-academic staff. Bata shekara da fara aiki ba ta haɗu da mijin aure a makarantar, lecturer ne shi, yana da mata biyu. Ita Zulaiha zai yi ta uku da ita ya ajiye ta a nan Bichi. Nan da nan kuwa aka yi bikin irin wanda suke so don ya sakar musu kuɗi. Amarya ta tare a gidanta nan Bichi yayin da sauran matan nasa suke cikin garin Kano. Rabi ce a zaune a kan teburin karatun da yake ɗakinta tana shigar da cinikin da aka yi na zannuwan gado da turare a wannan watan. Tsakanin zannuwan gado, turaruka da kuma bona ta sayar da kaya na wajen naira 300,000 a watan. Don yanzu kaya har Abuja take aikawa da su, Fatahiyya da kuma Ummi 'yar gidan Baraka suna siyar mata. Ta ajiye bironta ta kalli total ɗin tana yi wa Allah godiya. Ba ta son kishiya, amma zuwa yanzu za ta iya cewa kishiya ta zamar mata alkhairi kuma mabuɗin ido. Da ba su sami wannan matsalar ba Abban ya kore ta ba, ta san da yanzu tana nan ba ta da komai nata sai faɗa da kishiya. Amma yanzu ga kasuwancinta kuma ga gidan hayarta.
300,000, gashi tana zuwa Islamiyya tana ci gaba da ƙaro ilimi. Ƙazafin da Sauda ta yi mata na yawon bariki kuma sai ya sa aka ƙara saninta a unguwar, saboda yadda aka dinga nuna ta da abin ya wuce, kuma sai ya zama mutane da yawa a unguwar sun zama kwastoma ɗinta, musamman na turare da humra. Su kansu yaran sai yanzu ta gane yadda suke son ta, suke tattalin farin cikinta. Kuma shi ma Abban sai dai kawai ta ce alhamdulillah, domin tun bayan wannan rigimar abubuwa suka yi musu sauƙi. Tana kallon su idan matarsa ta birkice masa zai yi ta ƙuncinsa shi kaɗai, don wani lokacin ma ba ta ko tambayarsa damuwarsa. To masu karatu, kuma Allah ya kawo mu ƙarshen wannan littafi na A Dalilin Tuwo. Ta ce alhamdulillah tuwo ya ƙare. Ina fatan a yi nishaɗi kuma a ƙara ilimi da labarin Rabi. To masu sauraronmu, mu ma kuma nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku ta Fa'ida ta Kowa, don yau tuwon namu ma ya yi ruwa, saboda haka sai a karɓe shi a haka. Za mu kawo muku sabon littafi insha Allahu nan gaba idan Allah ya yarda. Muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu da cikin wannan littafi ko kuma sabon littafin da za mu kawo muku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.